Masu kallo, gani tare da Ayi Kullum, wanda kafin dai mu dan tattauna da Ayi Kullum, zan gaya maka saƙon da aka ce in baka yau wajen kwana nawa, wanda Alhaji Usman na Alhaji Yunusa Mai Agogo, jihar Sokoto, tun ranar da kai damba da Bahagon Ali Kawoje, ya aiko maka da kuɗi ₦10,000, ya ce in baka. Alhaji Usman na Alhaji Yunusa Mai Agogo, jihar Sokoto, ya ce in baka ₦10,000, amma har yanzu ban samu ganin ka ba, sai yau Allah ya sa na yi kacibis da kai. To, me za ka ce wa Alhaji Yunusa na Alhaji Usman na Alhaji Yunusa Mai Agogo Sokoto?
To da farko dai assalamu alaikum yan kallo gurin haɗa ko da yauke masoyan mu na faɗin duniya Najeriya gabaki ɗaya. Ina gaida kowa, ban ƙyale kowa ba. Ni dai ne naku kamar yau kamar kullum, ayi kullum, wanda aka fi sani da Garkon Goje, ko kuma in ce ayi kullum Garkon Goje. Maganar Alhaji Yunusa mai agogo hannu.
Alhaji Usman.
Alhaji Usman ko?
Na Alhaji Yunusa.
To ai ya saba dama, ai halin shi ne dama. Ba abin da zan ce, na gode, Allah ya saka da alheri, Allah ya barka wani, Allah ya ba mu tare.
Alhaji Usman na Alhaji Yunusa Mai Agogo, jihar Sokoto, ga saƙonka nan. Yau dai na yi kacibis da Ayi Kullum, kuma na miƙa masa saƙonka. Eh, Ayi Kullum, bayan wannan saƙo da ka karɓa. Ga Yar Mage ya shigo jihar Nasarawa, kuma ya ce dan kai ya shigo, an sa muku damba da kai da shi na zunzurutun kuɗi ₦200,000. Ya ce dan kai tattake saboda kai ya shigo jihar Nasarawa. Ya ce in ka gan shi a gari tsallakewa kake kai, ko kuɗin jirgi zaka roƙi wata ƙungiya ta tura maka ka tsallake ka bar gari. To gashi ya shigo.
Ko dai shi idan ya gani, ai bari ka gani, ai ba zuwan shi ba, ba lalle ya damban ba. Yan mage ba lalle ya damban ba. Wallahi ni na rasa ma me ku bakin ciki yake min in bugai in samu kuɗi ko kuma menene, na rasa menene. Duk da aka samu na damban kuɗi, sai in dai yana gari wasa gari tsallakewa yake ba gari. Ni ai ban taɓa haɗuwa da shi wani gari na gudu ba, shi ne yake guduwa.
Da ƴan mage da kai da shi kun yi damba akalla guda nawa?
Akalla mun yi dambe da ni da yan mage ya kai huɗu.
Kisa nawa ya taɓa yi maka?
Kai?
Kai za ka faɗa da baki.
Wallahi ba kisa. Duka dan bayan mu da su ba kisa.
To gashi gobe ta haɗa ku a wannan gidan damben Idris Ɓamɓarewa. Duk da ka ce kun yi dambe kala huɗu ko sau huɗu a wurare daban-daban babu kisa. Ya kake ganin damben gobe? Akwai alamar nasara ko kuma dai gobe ma duro za a tashi?
Allah dai ya ba da sa'a kawai. Allah ya ba mai rabo sa'a kawai, Allah ya ba mai rabo sa'a. Yan kallo dai ku ci gaba da muna addu'a. Hannu fa ya dawo fa.
Hannu ya warke?
Wallahi ya warke kam yadda ka san na ɗaura.
Yar mage, da kai da yar mage ba a san ina abun yake ba. Wasu suna cewa kai ne baka tsayawa yar mage, wasu kuma suna cewa a yar mage ne baya tsaya maka. To muna so mu sani, a kai ne baka tsaya maka ko kuma yar mage ne baya tsaya maka?
Ai na gaya ma. Duk garin da mun naje na sami yan mage, idan aka kamar yau na sauka garin, to gobe za a samu na dan kuɗi da shi. To ba zai ba, ko ya ce hannun shi yana ciwo, ko kuma ya ce bai da lafiya, ko kuma ya hau mota kuma ya koma garin gida, ya koma Katsina. Haka muke da yan mage. Ni ban taɓa haɗuwa da shi gari na gudu ba.
To gashi yanzu ya ce dan kai, kana ga ba wani alamar shiri yayyo ba kenan?
Ai yaro ba ƙaryar sammako, mu a hanya muka kwana ake cewa ko menene? Yauwa, mu a hanya muka kwana. Ni duk shirin da ma in Allah ya da.
Menene yasa damban ku da yar mage sau huɗu kuna yin ta babu kisa? Dole za a fahimci wani abu, kila ko kai baka tsayawa ko kuma shi bai tsayawa, ko kuma dai akwai wani salo. Me ka fahimta a rashin kisan ku dambe huɗu har yanzu ba wanda ya kai ya buge wani?
Faɗuwa ce bata zo ba damban mu da shi, amma muna damba da shi, ko kuma dot wani lokacin ya sa wayo, yana sa wayo. Ka san shi cewa yake shi sai dai ya naushe ka, kai ba za ka shi. To ai damba ba zai taɓa yiwa haka nan ba. Ka naushi mutum kuma kai ka ce ba za a duke ka ba, ta yaya? Kawai ka tsaya a mutu, da yana tsayawa a mutu da tun damban ta yi kisa.
Da yawa 'yan dambe suna cewa 'yar mage saboda yanayin dambe masa ba sa jin daɗin dambe da shi saboda wannan salo na wayan dambe. Kai ma kana cikin sahun 'yan dambe da suke ganin ba sa jin daɗin dambe da 'yar mage?
Ai ni ai duk salon shi ya sani, ya sani, ni ya sani, na san shi. Duk dambe na da shi, shi ke jin jiki. Ni duk da ma a hakan a ya sa wayan ni ke cin uban shi. Ni ga ruwa gani.
Akwai damben da kuka taɓa yi da 'yar mage wanda za a ce ka kafa shi yayi rawa ko kuma dai alamar ya kusa faɗuwa?
An duk damben mu da shi sai na kafa shi.
Kuma duka a Kano muka yi duk damban mu da shi, sai na kafa 'yan mage. Ka san idan an kafa shi irin mujujuyan nan da yake ya fita ya fita ya fita cikin fili haka yake yi, to shine ke safe in shi da ni.
Yar mage yana da salo na dukan ciki. Ya taɓa dukan cikinka wanda ka fitar da gudu kai waje?
Ciki? A ni ai na ma fi son hagu ta zo. Ai ni na fi son ma hagu ta zo ɗaurin ciki. Baka ga yadda nake ba hagu alkawaji ba ne ko dan satin can Allah ya dan kawo tsitsai. Wallahi kawai dai abun nan ne ya ne.
To me ya faru a dambanka da Bahagon Alkawaji aka ga damban nan akwai dai akwai ayat tambaya, akwai tambaya, ɗan kallo su suka gaya musu me ya faru?
A ai ka san bahago ne ko? Kuma diya da ya kawo daushi hannuna na dama zai sama ko ba gaskiya. To hannuna na daman ina da rauni a gurin da ya duka. Kawai ya samu hannuna ya buga a lokacin, kuma hannun ya riga ya yi, kuma ko da ya duki gurin hannu na ya riga ya tsami dama. Kuma na shine gurin da ya dan samu matsala, amma an gyara shi ya dawo. Wallahi ya dawo kam.
Yanzu gobe in aka ce ga Bahagon Ali Kawoje, a shirye kake ka daure?
Ai ni da shi ma
Wasu za su ce ya ja ma kunne.
To kai yanzu Ali, mutumin da nawa kisa uku ba ko ɗaya, Ali haka kana cewa ni ya bani tsoro? Sai dai kawai zuwan dambayin ta zo kawai, kaddara ta zo kawai, ta zo min ta zo min, amma haba.
Wani albishir za ka yi wa 'yan kallo gobe a dambanka da 'yar mage?
Kawai su ci gaba da addu'a. Kawai Allah ya ba mai rabo sa'a kawai. Ka san ita dambe da abin nan ce, zai mace ce da ciki, ba a san me za zai iya buge ni kuma zan iya buge shi. To duk wanda kaddara ta zo kawai Allah ne ya yi, ba rabon shi ba ne.
Masu kallo, barkanmu da wannan lokaci, gani tare da wato yar mage, yar mage baki daɗin goyo, wanda yanzu ya shigo jihar Nasarawa domin wannan ajo wanda za a yi wa 'yan jarida, kuma zai fafata damba da shi da a yi kullum gobe Ladi a wannan gidan dambe na Idris Ɓambarewa da kenan Maraban Nyanya. Yar mage, barkanka da wannan lokaci.
Barka ka dai, Aliyu.
Yar mage, ga ka shigo jihar Nasarawa kuma ka zo gobe kana da dambe. Kamar yan gaba damben da za ka yi, wai ba na so ka ce mun ko dawa dawa, ban san wannan kalmar. Yanzu gobe in babu ayi kullun, ayi kullun yana in a ce ayi kullun ya rotse ya ce ba zai damba da kai ba, wani namiji kake so ka daka, Gurmaɗa ko Jamus?
Ai akwai abokan dambe na kamar yadda kace.
Kamar wa?
Eh, ai ka ga malama muna dambe da shi, ko ba haka ba? Eh. Kuma a can arewa ma akwai abokan dambe na. Ko ba haka ba? Duk muna dambe da su mai tausayi, bakon Jasina, su bakon 'yan sanda. Duk abokan dambe na ne.
Amma yar mage, dukkan alamu yadda nake ganin ka kamar ka shigo a rotse, kamar a rotse ka shigo gidan nan, wai ko dai babu jini a jikin yar mage?
Ba gaya ma babu jini a jikina? Ai kai ka sani so nawa kuma ina zuwa nan, kai ka ce ne ka ware gani na. Ai ka san haka nake, kuma kowa ya zai kai na ta ya sani haka nake ni dama. Ko ba haka ba?
Yanzu idan gobe Allah ya kai mu, ga ayi kullum, ga Manu, ga Bahagon John Cena, ga wannan yaron shagon Bahagon 'yan sanda wanda kullum yake daga ma uku. Shagon Bahagon 'yan sanda ga can.
Ƙarya ne wannan, tun ma muna yara ne. Kuma lokacin ni ban ma ni a lokacin ma na ware dambe kuma yana A shi ƙarya yake yi, ya kira shi ba ga can ba.
Ba uku yake daga ma kullum.
Kisa ɗaya ya man ɗaya mai ɗaya tun muna yara ma, balle yanzu ba. To tun daga nan ba mu lokacin nan ba mu bata ƙara kisa ba, amma dan uwarsa ba ga can ba, kira shi ka
Yanzu in aka ajiye ma shi ga ayi kullum, ga Manu, ga Bahagon 'yan sanda, ga Bahagon John Cena, in aka ce ka zaɓi ɗaya ka doka, wa kace ganin zaka fi son ka daka?
A ba ai ni duka ba wanda babu wahala da shi cikin su, kaga ko ai duk da wanda ta haɗa da kawai neman abinci za a yi, ko ba haka ba? To Allah ne ya ƙara mu lafiya.
Yanzu wani albishir da zaka ganin ka dan kwana baka shigo Maraba ba, wani albishir zaka yi wa 'yan jihar Nasarawa gobe?
To ai insha Allah kowa ya zo za a yi da mu. Ai banda ai dole ka da muka dan kwana biyu ba mu zo ba, kowa ya sani ba a ganin wasan mu. Muna yi juri. Eh, to amma yanzu ga nan muna samun lafiya insha Allah. Kuma insha Allah ba a ci gaba da yin wasa, za a ci gaba da wahala. Kowa ya sani.
To masu kallo, kamar yadda na gaya muku, yar mage kenan a jihar Nasarawa a wannan ajo wanda za a yi mana a wannan gidan da majalisar barewa da ke mana Maraban Nyanya.
Ya ce dai ko da wa da wa a haɗa, ko da wa ko da baranwa, amma in ji 'yar mage ba in ji ni ba. 'Yar mage, Allah ba da sa'a.
Amma.